Chairman ɗin maganin gargajiya na jihar Kano.
Mijin aljana a da ko kuwa?
Eh, mijin aljana a da. Yanzu auren ya mutu, na sake ta saki uku.
Ina batun wancan maganganu?
Na saki aljana saki uku a gaban ubana mai bai gwamna shawara. Na sake ta.
Ita ta san ka sake ta?
Ta sani.
A yanzu ina magana da kai a baya cewa ka faɗa rijiya.
To magana da ne To yanzu rijiyar da zan faɗa ai tafi waccan zurfi.
Me yasa?
Saboda gudun wuya.
Ka gane gaskiya kenan.
Na gane gaskiya sosai kuwa.
Wai dama tun farko aljanna ce aka aura kuma ya aka yi?
Ina?
A taƙaice aljanna ka aura dama kuma ya?
A ni abin da ya haɗa ni da aljanna, na taso ne ita mahaifiyata tana da larurar aljanu shekara 42. To wannan mu'amalar tata da take shine ni ma isa na shiga ciki.
Abin tambaya.
To.
Maganganun da kai a baya na cewa aljanun nan kuna mu'amala gaba da gaba. Shin an taɓa yi ko kuma a ƙirƙirarren zance ne?
Eh to ɓangaren mu'amala da aljanu gaba da gaba yi ne don a ƙarfafa masu sayan magani su sai magani.
Me yasa kai wannan magana a baya?
Wallahi don in samu kuɗin kashewa da na abinci.
Ka samu ko baka samu ba?
Na'am?
Ka samu?
Ina nema dai, ina na samu, amma dai na sai kayan abinci.
Batun cewa
Za ka ci gaba kenan.
A zan da kai kuma an ce an tubo, kana zancen za a ci gaba.
Batun cewa an fa ka faɗa rijiya tsawon lokaci sai daga baya.
Ai duk wannan an gaya maka dan a zo a sai magani na ne, kuma ana kai ko kai baka gane labarin ba.
Gaskiya ka faɗa ba kenan.
Ai kawai ni na faɗa ne, na janye, ba dole ba.
Mutanen Kano da ka sa su a wani yanayi na ruɗu ya
A su kwantar da hankalinsa, ina neman ahuwarsa, ina neman gafararsa da na ƙasa ma gaba ɗaya su yafe mu.
Yanzu ita Ita matan nan da aka gani ta yi magana da manema labarai cewa
Su yafe mu. Ita wannan mata ta ce. Eh, ita ma tana neman ahuwa a yafe mata.
Ita aljana ce?
Abin da ta faɗa Ka taɓa ganin aljana a zahiri ko kuma?
A mutum ce. Gaskiya ta faɗa ne kawai don ta gyara mana tukunyanmu.
Ina ƴaƴanka yanzu aljanu?
A babu, amma ina da ɗan mutum a yanzu ma mun zo da shi. Yawa. Shi kenan, na gode muku. Da ƙara ɗaukaka. Daga kawai in ji a kaina.
To yanzu kenan, tunda yanzu ka ce ka samu abinci, ka tara abin da ka tara, idan suka ƙara ƙarewa za ka iya ƙara
A ina za a kuma wannan? A ina za a kuma wannan?
To aka gara kuɗi ka buga da kanka, ka ce ga
Kai shi sarki sai wannan ya gane duk yadda abin yake.
Kamar ya za ka bayyana masu sauraro?
Yadda wasu wannan mutane.
To ai shi kuɗi wani abu ne ciki da gaba. Kafin mai zuwa an sa kuɗin a baya. Sannan aka sa garin magani bayan ake juya ya ɗeba kuɗi, shi kuma ya ɗauka kuɗin aka.
Kenan yan dabaru ne kenan.
‘Yan dabaru ne na gadi.
Yanzu za ka iya yin magani?
A nan gurin masa sai kuwa a ɗauko abu.
To bismillah.
A ɗauko abu. Ba ne ba da ba.
Bari mu gama wannan.
Bismillah. Bari ya gwada mana yadda yake gani.
Yawa, ai shi har a wani abu a yi shi a gane. Tunda dai ni ma kaina fa na ga wani fa ya burge ni wallahi. Fararen takardu aka saka. Wallahi da aka juya sai ga kuɗin Najeriya. Ni kuma nawa baya yiwa da farare sai na zuba kuɗin da kaina. Wallahi shi ne kawai bakin ciki. Wallahi na koma makaranta Allah na wajen malam na ƙara karatu. Wallahi ne. To shikenan.
To kamar dai yadda kuke gani Malam mai mata aljana zai gwada mana yadda yawa jama'ar fa'ida a wancan lokaci ya ce
A kula da ni. Ana kula da ni ko? Yawa. Ba rufa ido kawai dabara ce ta gaddawa.
Ya fito da kuɗi sababbi.
Akara makallahu.
Yanzu gashi zai gwada mana yadda yake irin wannan kulumboto ko kuma in ce yan dabaru nasa.
Ana kula da ni? To shikenan, kaga kuɗi nan kafin fa wannan za a burge yanzu. To shi wannan izo kuɗin yana ƙasa sai a ajiye shi haka. Sai a ɗebo garin magani sai a barbaɗa. To ana barbaɗawa. Duk ana lura da ni? Abu ne fa practical, ba wani abun nan ɗinsa ba. Yadda za a yi ne a ɗan samu yara su ɗan samu abin nan. To kuma tun da gwamnati ta ce na bari ba dole ba ba isa ɗan ubana. Za dole in bari. Za da gwamnati kai. Ai dole ka sallama wa gwamnati. Gwamnati ikon Allah.
Amma an fi ƙarfin ka kenan.
Kai. Ai ko aljani gwamnati ta fi ƙarfin sa.
To yanzu da sai gwamnati bata kira ka ba kan wannan lamari, zaka ci gaba da?
A'a, ni dama buri na in samu in ga buhun shinkafa ga na dawa in suka haɗu shikenan sai in daina yi. To kula da ni. Ai kun ga dai gashi yadda aka yi. To shikenan sai a haka. To kuna gani na ai tana na rufe. To shikenan sai a ɗaga kai haka ana ya dandama ya Iliya kawai shikenan sai in hannu na haka. Kaga kai kwakwalwarka ba littafin ne a gaban ka ba, kai ma so kake gano ya dafa dafa ya ile. To shikenan sai a buɗa. To yanzu dan Allah da Annabi kaga shi a gurinsa ai amma kuɗi. Shikenan shine abu.
A yanzu wannan kuɗin gaske ne?
Ah, gashi kuma gashi a gaban ka fa aka yi. Shi ne fa karatun, ba wani abu bane.
Wancan lokacin kamar har kyautar suka bayar.
Yanzu ma na ba ku.
Riga
A na ba su. A wallahi na ba su. Ai kwana ba ta yi.
To kamar yadda kuke gani muna ma'aikatar almara.
Wani abu na da zan daɗa ɗora ka.
Ni mahaɗata da aljanu guda uku ne. Ina ƙarami mahaifiyata ta zo ɗiban ruwa a unguwar Ƙofar Na Isa, ta faɗa rijiya, aka samo ta, amma ni ba a saman ba.
Tare kuka faɗa?
Ina bayanta.
To.
A matsayin goyo. To da aka faɗa ita aka samu, ba a samu ba. Aljana ce ta tare ni ta tafi da ni Bahar Aswad inda aka halakar da Fir'auna a Misra. A nan na rayu shekara 6.
Ana ta neman ka ba.
An neme ni an rasa, ina gurin aljanu. Aljana ce za ta bar nono, abinci, da shi na rayu. To kaga ni da na zauna zaman shekara 6, wani aljani ne bai sani ba. An fahimta?
Haka.
To bayan nan kuma da na balaga, na kai shekara 10, na kai shekara 25, sarkin aljanu Suleiman ya ɗauko yarsa mai suna Ummu Siben ya bani na aura. Wani abu zauna da su an yi sulhu. Ita matar ɗan adam yau Litinin zuwa ranar Juma'a shine lokutanta. Ita kuma mata aljana daga Juma'a abin da ya kai Lahadi wayewar Litinin shine lokutanta. Kowanne da lokacinsa. Ita girkin aljana na san irin kayan da take so na kawo mata. Ita kuma ɓangaren ɗan adam na san wanda take so.
Wannan Malam Ahmad Ali Kofar Na Isa kenan, mutumin da ya auri aljana ya kuma haɗa su zaman kishi da ɗan adam, yake ba mu labarin haɗuwarsa da aljanu.
Sanadin mu'amalata da aljana a nan Ƙofar Na Isa, lokon makera hauren motoci, mahaifiyata ta je ɗiban ruwa, ni ina bayanta a matsayin ɗa ƙarami, shine na ƙwace na faɗa rijiya. To da na faɗa rijiyar, maimakon a samo ni ba a same ni ba, shine aljana ta ɗauke ni ta yi raino na a Bahar Al-Aswad na kogin Nil da ike Misira. To bayan an raine ni da shekara 6, aljana ta dawo da mahaifiyata a Ƙofar Na Isa. To kuma na yi karance karancen da zan yi, to ita kuma tana da yarta, shine ta ɗauko ta ta bani na aure ta, sunan yar Ummu Sibiyan. To muna tare da ita a halin yanzu, shekarar mu 9 da ita, mun haifi 'ya'ya guda huɗu. A cikin 'ya'yan nan mun samu su dukkanin su Abdu Abdu muka sa, amma in su ɗaya Abdulganiyu, Abdullatifu, Abdulwahabu da kuma Abdulrahman.
Malam Ahmad ya ce ya yi karatun aufaƙo da magungunan gargajiya.
Na yi karatu a Maiduguri shekara 10, tafizul Qur'ani, na tafi Sokoto shekara 4, na karanta fiqihu, na tafi Egypt a ƙarƙashin Malam Abdul Fatah Tuhi Duhi Falak, na yi karatu a ƙarƙashin sa na harkar duba'u, harkar magunguna. Na dawo Jami'ar Bayero, na yi ilimi a ɓangaren department na Hausa language, na yi karatu akan tsibbu da dubbu, shine tsibbu bori, dubbu magunguna.
Na kuma zanta da matarsa ɗan Adam, Fatima Ahmadu, wacce ta ce suna hira da aljana kuma ba sa kishi.
Bana jin tsoro. A zaman mu da ita, sai dai ranar kwananta ne bana wannan zuwa wurin inda yake. Za ta zo na ta zo mu a siffan ɗan adam. Mu zauna mu ta fira da ita har ma mu ɗan ɓata lokaci, sai ta ce za ta tafi.
Malam Ahmad ya kuma ce dalilin amaryarsa aljana ya yi yawon buɗe ido a sassan duniya da dama.
Ta sanadinta na san ƙasar Saudiya. Ta sanadinta akwai ƙasa a Beijing ana ce da ita China, to ta sanadinta na sani. Sannan ta sanadin wannan aljana akwai gurin da ruwa baya shiga ta sama ta ƙasa, to Allah ya sa mun je har ƙarƙashin wannan guri ana ce da ita Rabu mu da Angul. Na je akalla ma a ƙasar na yi hotuna na wannan guri duk na ɗaɗɗauko na taho da su. Kuma can akwai katanga ya juju ma juji ishi ma ta kai ni. Amma Saudiya ta mai da ni kamar abin nan, saboda muna sauka a Masfala, a Tafa'an, a Rasaifa, a Funkare, a Harta Yamal, a Shirka Kaki, a Kaki, a Hindawi, a Shahar Sittin. Muna sauka a Madina kamar Darul Tauhid, muna sauka a Bakiya, dukkanin wannan gurin inda take sauke ne. Kuma tafiyar gaba ɗaya da tashin mu daga nan Najeriya zuwa Saudiya yayi tsayin gaske, minti 10. Za a buɗe, za a ce rufe idan ka, buɗe idan ka, shikenan an yi.
Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.
Na farko za a saka ATM a cikin akawun ɗin aljanu. Za a fito da kuɗin Najeriya kowa igansu, gwargwadon wanda zai ishe mu mu sha ruwan azumi. An fahimce ni? Ba wai masu yawa ba, gwargwadon dai wanda za a san kuɗin Najeriya ne, to za a fito da su yanzu a idon kowa. An fahimce ni? To sai abu na biyu, ita mai tambaya fannin mace ce, ga sallah ta zo, to ya kamata ita ma a sata a nemo mata sarƙar da za ta yi adon sallah da ita. To sai abu na uku, muna san aljana ita ma a cikin wannan akwati ta kawo mana kyautar abin da zai birge mu. Me abin da zai birge mu? Akwai wani tufafi da ake kiransa alhariri.
Muryar mijin aljana kenan wanda zai nuna mana kaɗan daga cikin abubuwan al'ajabi bayan da muka kai masa ziyara, bisa yawan tambayoyin da masu kallon mu suka yi na son ganin girkin aljana. Ko da yake a lokacin da muka kai masa ziyara ba ranar girkin aljana ba ce, inda ya buƙaci mu zo bayan Ramadana.
Jiya a ciki to shine zai zanto ali ATM ɗinsu Ni kuma in saka a cikin akawun ɗin aljanu, su kuma su ba mu kuɗin da za mu sha ruwa a wannan haɗuwa tamu. Hatimi na bankin aljanu. An fahimci? To bismillah, sai mu fara ta kansa. Rabbana taqabbal minna. Abdul Gani Labilisi. Abdul Gani Labilisi. Ko da kika ajiya cewa ai Labilisi. Wannan maganin za mu sa ciki. Wancan an sa ATM. Rabbana taqabbal minna, rabbana taqabbal minna. Abdul Gani Labilisi. Na'am. Ahmad sakafin hala'in yesun, Ahmad sakafin hala'in yesun, bi haƙi ismuka allazi arba dalisin habalisin mabarusin salisin kafadi'un kakalimin hayalisin da dalisin abatisin yabatisin bi haƙi Muhammadun Rasulullahi. A hasko ni hajiya. A hasko ni hajiya. Riƙe mata malam Labulisi. Hajiya ta samu harka ta daha sai ta ɗaura ta yi abu. An janye wannan gidan. A hasko ni hajiya. A hasko ni hajiya. Ana ƙaro daraja. Ana ƙaro daraja. Ƙarshen kujerar matakin muƙamin tufan sawa kenan a duniya. Kai ko a lahira.
Na kuma tambaye shi ta yadda aka yi aka samar da wannan kuɗi, tsarka da abin sallah.
Ba na banki na ba ne, ba na kuma kowane banki ba ne. Za ku ga wani hatimi mai ismin lawal azam. To a cikin wannan hatimi ana aka ciro wannan kuɗi.
Akan ce yawanci irin wannan kuɗi da suke ɗaukowa wai kamar sato shi suke yi.
Ina ji. Wannan masu sariƙul jinni ne. Masu sariƙul jinni su ne waɗanda za a ce su ne sun sato, amma wannan ba sariƙul ba, a kuɗin su nasu na kansu suka ɗebo.
To ga tsarka na mun ga an kawo shi, daga idan aka ɗauko shi?
Eh, duk inda kika ga sarƙa da inda ake yin ta da kuma inda take zama a duniya, ba inda tafi matsayi irin Dubai da Saudiya. To ita wannan sarƙa daga Saudiya aka kata.
Mun kuma sake tambayarsa kan yadda zamantakewarsa tsakaninsa da aljana yake.
Tana zuwa da surar ƙadangare, tana zuwa da surar sikeleto ƙwarangwal, kaga ya shigo gidan nan in tare shi. Sannan tana zuwa rabin mutum rabin kofato. Sannan kuma tana zuwa a mace wacce take bata wuce shekara yar 25 ko da uku ba. To tana zuwa a waɗannan yanayi, wata sa'in kuma ta zuwa tsohuwa, wani sa'in a yarinya. Kuma ya kasance in saurare ta, ni da na ganta zan gane ta. Aka ma ta kai matsayin abokiyar zaman ta ma tana gane ta. To shine in aka je kuma abin da nake buƙata na auratayya, wannan tsakaninmu ne, sirrin aure bai kamata a tallata shi a rediyo ba. Na abincin ta jini ne, bargo, dandaɗaɗɗen ƙashi, sai ƙashin da ɗan adam ya kasa ci ya jefar da shi, to shine take ɗauka take ci, sai madara.
Sai masu kallon mu su yi dakon girki ko abincin aljana da zarar an sauke azumin watan Ramadana. Baraka Bashir, Muryar Amurka daga Kano a Najeriya.